A yau za mu fassara aya ta 111 da kuma 112 insha Allah ta suratul Baqara. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Me a gaba?
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kuma suka ce babu mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ko Nasara. Tilka amaniyuhum, wannan burace-buracensu ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka ce ku kawo hujjar ku in dai kun kasance masu faɗin gaskiya. Bala man aslama wajhahu lillah, wato al'amarin ba haka yake ba. Wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah, yadda al'amari yake shine wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbih, zai samu ladansa a wajen ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma waɗannan ba su yin bakin ciki. Allah ka samu ne. Waɗannan ayoyi guda biyu na suratul Baqara suna karantar da mu abubuwa guda uku. Abu na farko, ayoyin suna karantar da mu cewa hujja ita ce ƙashin bayan addini. Hujja ita ce ƙashin bayan addini. In an rasa hujja, an rasa addini. In babu hujja, babu addini. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sannan kuma ayoyin suna karantar da mu cewa akwai sharuɗa guda biyu na karɓan aiki. Kafin ka yi wani aiki a wajen Allah ka samu lada, dole sai an samu waɗannan sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama ka miƙa fuskar ka ga Allah, a taslimu lillah, bala man aslama wajhahu lillah. Sharaɗi na farko, kafin a karɓi ibadanka ka tabbata ka miƙa fuskar ka ga Allah. Na biyu, wa huwa muhsinun, Allah ya ce ya zan kuma yana mai kyautata ibada. Yaya ake kyautata ibada? Malamai suka ce abin da ake nufi shine biyayya ga annabin Allah. Na farko ka zan ka miƙa wuya ga Allah ɗin, sannan na biyu kuma ka zama kana biyayya ga annabin Allah. To idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu, ka samu hujja kenan a ranar kiyama addinin ka zai karɓu. Abu na uku da ayoyin nan suke karantar da mu, Yahudawa sun rasa wannan sharaɗi, haka nan kuma Nasara su ma sun rasa wannan sharaɗin. Saboda haka kalmar da suke cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, babu mai shiga aljanna sai ba Yahude ko Nasara, wannan magana ta zama wato maganar banza roman baka, da awa ce suke. Me yasa wannan da'awar ba ta da amfani? Saboda ba ta ɗauki sharuɗa guda biyu ɗin nan ba.
Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kuma suka ce babu mai shiga aljanna sai ba Yahude, Kirista suka ce ba mai shiga aljanna sai Kirista. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan burace buracen su ne, wato kowane dai burin haka yake yi. Ba Yahude yana burin ya zan aljanna dai tashi ce shi dai, Kirista ma haka yake so, buri ne kawai. Amma burin ba shi da tasiri, domin me? Maganar tasu ba ta samu hujja ba. Da Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjarku in dai kun zama masu gaskiya. Shine sai Allah ya gaya mana ga hujjar da take sa maganar ka ta yi tasiri a wajen Allah. Fala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah ya karɓi addini kenan kuma ya yi biyayya ga annabin Allah, to zai samu lada a wajen Allah. Waye turo Annabi Musa? Allah ne. Waye turo annabi Isa? Allah ne. To idan kuwa musulmi na zamanin Annabi Musa ya karɓi addinin kuma ya yarda ya yi biyayya ga Annabi Musa, shikenan da'awarsa ta karbu, a ranar kiyama zai shiga aljanna. Idan musulmi a zamanin annabi Isa ya karɓi wa'azin annabi Isa ya kuma biyayya ga annabi Isa, kun ga an samu sharuɗa biyu ko, shikenan a ranar kiyama zai tafi aljanna. Idan musulmi a zamanin annabi Muhammad ya karɓi wa'azin annabi Muhammad ya yi biyayya ga annabi Muhammad, a ranar tashin kiyama zai shiga aljanna. Kun ga ashe sharuɗan guda biyu ne. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah ya karɓi addinin kenan, wa huwa muhsinun kuma ya kyautata addinin, bi ma'ana ya yi biyayya ga annabin da Allah ya turo. To wannan mutumin falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yahudawa ba su cika wannan sharadi ba, haka nan ma Kirista. A lokacin da Allah ya turo annabi Isa alaihi salam, Yahudawa sun kafirce masa, kamar yadda Kirista suka kafirce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ba su yi biyayya ga annabawansu ba, ko sun yi? Annabi Musa ya ce akwai annabin da zai zo, annabi Isa zai zo bayan na tafi, ya tabbatar da wannan, kamar yadda ya tabbatar da zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da annabi Isa ya bayyana, Yahudawa sun ki bin shi. Kun ga ashe ba su yi biyayya ga annabin Allah ba, sun rasa sharaɗi guda kenan. Don haka da'awar za su shiga aljanna da'awar ƙarya ce. Ka duba littafin Talmud, littafin Talmud na Yahudu. A yanzu dai mun samu mai fassarar Turanci, littafin Talmud, littafi mai tsarki na biyu a gurin Yahudu, daga Attaura sai Talmud. Wanda yake so ya mallake shi sai ya ba mu email address ɗinsa, za mu aika masa insha Allah. A shafi na 23, Yahudawa suka ce, unfortunately, wato sun dai yarda Annabi Musa ya faɗa annabi Isa alaihi salam, bi ma'ana Almasihu zai zo. Annabi Musa ya tabbatar da wannan kafin ya mutu, ya gaya musu. Sai suka ce, unfortunately, Jewish history has had several false claimants to the title of Messiah. Tarihin Yahudawa, abin takaici, tarihin Yahudawa ya yi karo da mutane da suka ringa da'awar Almasihu ne da yawa maƙaryata. Wai an yi masu da'awan kowane yakan zo yi da'awar shi Almasihu ne, an yi su da yawa a cikin littafin Talmud, shafi na 23, littafin Yahudu. Yahudawa ke faɗin wannan magana. Sai suka ce, some of these false messiahs caused great turmoil and suffering. Some of waɗannan, wato da yawa daga cikin waɗannan almasihun da suka zo na ƙarya, sun kawo tashin hankali, sun kawo wahala, sun kawo fitina a duniya.
To ba su ma tsaya haka ba, sai suka ce Christianity was founded by the followers of one such false messiah. Christianity an kirkiro shi ne a dalilin ɗaya daga cikin masu, wato daga cikin mabiyan ɗaya daga cikin waɗanda suka yi da'awan su Almasihu ne na ƙarya. Don haka ba su yadda da cewa Annabi Isa alaihi salam shine almasihun da Annabi Musa ya yi maganarsa ba, cewa zai zo a bayan tafiyarsa. Tunda sun saba wa maganar Annabi Musa, an rasa wani sharaɗi guda daga cikin sharuɗa na karɓan aikin mutum kenan a ranar kiyama, bare kuma ya tafi aljanna. Ku lura da kyau, kafin mutum ya shiga aljanna, kafin mutum addininsa ya karɓu a wajen Allah, sai ya tabbata ya karɓi addinin, kuma na biyu ya yi biyayya ga annabin da Allah ya turo. Kun ga ba su yi biyayya ga Annabi Musa ba, don haka nan ba su tafiya aljanna. Suka ce, so we see that it is very important to have clear rules to identify the real Messiah. Don haka dole ne mu yi sharuɗa, duk wani mutumin da ya fito nan gaba ya ce Almasihu ne, sai mun gindaya sharuɗan nan, idan ya cika shi kenan mu ce to shine Annabi Musa ya ce zai zo. Amma matuƙar bai cika sharuɗan nan ba, duk wanda ya zo makaryaci ne mu a gunmu. Ka nemi littafin Talmud, za ka ga sharuɗan suna da yawa. Suna da sharuɗan da suka yi ta gindayawa, sharuɗan da su suka yi fa ba wanda Allah ya yi ba. Allah ya ce zai turo almasih, sai suka yi wa kansu sharuɗa. Idan waɗannan sharuɗa ba su samu ba, to duk wanda ya zo da sunan Almasihu ba ruwansu da shi. Ba fa Allah ne ya sharuɗan ba. A taƙaice, Yahudawa ba su yadda da Annabi Isa ba a lokacin da ya bayyana, kamar yadda Kirista ba su yadda da Annabi Muhammad ba a lokacin da Annabi Muhammad ya bayyana. Don haka kowane ɗaya daga cikinsu ya rasa sharaɗi na karɓan aiki a kiyama. Darasin da muke samu a cikin waɗannan ayoyi guda biyu shine, akwai abubuwa guda biyu dole ne ka tabbata kana tare da su kafin addininka ya yi amfani a ranar kiyama. Menene? Ka tabbata ka karɓi addinin Allah, kana addinin nan kawai domin Allah, shine ikhlasi. Sannan na biyu, a samu kana biyayya ga annabin da Allah ya turo maka. Idan ba ka yi biyayya ga wannan annabin ba, to ka tabbata ko da ka riƙe addinin a kiyama ba ka da rabo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, ya yi mana gargaɗi mai yawa a dangane da bidi'a, ka ƙirƙiro abu da kanka wanda bai da asali daga annabin Allah. A ranar kiyama ba ka da lada a kai, saboda Allah bai ce kai ba. Abin da Allah yake so ka yi, ya turo annabi ya karantar da kai ko? Wannan ko kai ka shirya wa kanka, don haka baka samun lada a kai. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Hadisin Aisha da yake Sahihu Muslim. Akwai ayoyi da yawa da Allah ya tabbatar mana abubuwa guda biyu ɗin nan sharadi ne. Misali, Suratul Luqman aya ta 22, wa man yuslim wajhahu ila Allah.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Kun ga a Suratul Luqman Allah ya faɗa mana waɗannan sharuɗa guda biyu a haɗe kamar yadda ya haɗa su a wannan aya ta Suratul Baqara. A nan a Suratul Baqara Allah ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Abu biyu ne, ka miƙa fuskar ka ga Allah, ka kuma kyautata addini. Ga kuma aya ta Suratul Luqman, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun. Wanda fa ya miƙa rayuwarsa ga Allah kuma ya zama yana kyautata ibada, yana biyayya ga annabin da Allah ya turo masa, wanda ya haɗa abu biyu ɗin nan, sai Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa wannan mutum ya yi riko da igiya mai ƙarfi. Kun ga in an rasa ɗaya, igiyar da yake riƙe da ita ba ta da ƙarfi. Dole sai sun zama biyu.
Idan ka haɗa biyun nan, ka karɓi addinin musulunci kuma ka yi cikakken biyayya ga Annabi Muhammad, to ka ƙyale komai, wa ilallahi aqibatul umur, ka ƙyale wa Allah al'amura kawai. Kai dai ka riƙi musulunci kuma ka yi musuluncin nan yanda annabin ya kawo, to sai ka bar wa Allah ƙarshen al'amari. Bi iznillahi za ka samu lada a kiyama. Kun ga ba a raba su, ka karɓi musulunci ka kuma yi biyayya ga Annabi Muhammad, ba ka raba waɗannan abubuwa guda biyu, kamar yanda a annabawan farko duka haka nan aka sa musu waɗannan sharuɗa guda biyu. A zamanin Annabi Musa, ka karɓi musulunci ka yi biyayya ga Annabi Musa. A zamanin Annabi Isa, ka karɓi musulunci ka yi biyayya ga Annabi Isa. A zamanin Annabi Muhammad, ka karɓi Annabi Muhammad ka yi biyayya ga Annabi Muhammad. Bai yiwuwa ka karɓi Annabi Muhammad, addinin da Annabi Muhammad ya kawo, sannan ka ce kuma za ka ƙirƙiro wani abu makanka. To waye sa ka? Idan a kiyama za a ma hisabi, za a ce wannan sallah dai annabi ya karantar, alwala annabi ya karantar, azumi annabi ya karantar, amma wancan abin da ka yi ɗin nan waye ce ka yi? Sai ka ce na ga kamar ya kamata ne. A antum a'lamu amillah? Yanzu ku kuka sa sanin abin da ya kamata ko Allah? Idan Allah shi ya fi sanin abin da ya kamata, to ai ya turo annabinsa. Duk abin da Allah ya san ya kamata ya karantar da annabinsa, annabin ya faɗa, kuma kafin ya tafi Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ina ka samu kafa da zaka kawo naka ra'ayi? Jama'a mu guji bid'a, wallahi tana da haɗari. Ai ba ma suratul Luqman ba, in muka dawo suratul Nisa'i aya ta 125, Allah ya hada waɗannan abubuwan guda biyu, ya ce wa man ahsanu dinan.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Kaga a suratul Nisa'i nan ma Allah ya hada waɗannan sharuɗa guda biyu. Wa man ahsanu dinan, waye addinin sa yafi kyau inji Allah, tambaya ma yake. Kun ga a suratul Luqman ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, wanda ya hada abubuwa biyu ɗin nan ya riƙe igiya mai ƙarfi. Ka karɓi musulunci, ka yi biyayya ga annabin da Allah ya turo. To a nan suratul Nisa'i sai Allah ya hito da maganar ma a fili, wa man ahsanu dinan, waye addinin sa yafi kyau inji Allah, mimman aslama wajhahu lillah, fiye da wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana kuma mai kyautatawa, yana biyayya ga annabin da Allah ya turo. Waye addinin sa yafi na wannan kyau inji Allah? Kun ga babu. Ashe abu biyu ɗin nan su ne addini, ka karɓi addinin da annabin ya kawo, ka kuma yi biyayya ga wannan annabin. Ku gane wannan sharaɗi ne mai ƙarfin gaske. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, waye addinin sa yafi kyau fiye da wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah, ya karɓi addinin musulunci, kuma ya zan yana mai kyautata ibada, yana biyayya ga annabin da Allah ya turo. Idan zai yi ibada a samu ikhlasi, sannan wannan ibadar kuma a samu cikakkiyar mutaba'a, biyayya ga manzon Allah. Wattaba'a millata Ibrahim hanifa, kuma ya bi tafarkin Annabi Ibrahim yana mai karkato rayuwarsa zuwa ga Allah. Wattakaza Allahu Ibrahim khalila, kuma Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Kalmar soyayya a Hausa ba ta da wata kalma da ta ɗara ta a wannan sashin, wato ta fannin soyayya in ka ce soyayya ka gama kaiwa makura, ba wata kalma da ta wuce wannan. Amma a Larabci bayan almahabba akwai alkhulla, don haka babu kalma ta Hausa da za ta iya fassara kalmar alkhulla, domin Hausa takaitacciyar yare ne, ba ta da faɗi, ba ta kai Larabci ba. A Hausa in ka ce soyayya ka kai makura, ko akwai wata kalma? In akwai Gobirawa a nan, akwai wata kalma sama da soyayya? Babu ita. Amma da Larabci bayan almahabba akwai alkhulla, wanda a soyayya za ka samu kalmomi kamar guda 50 da wani abu a Larabci. Wannan kalma ta ɗara wannan, wannan ta ɗara wannan, wannan ta ɗara wannan. In ka ce alkhulla ka kai makura.
To Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin Khalil, da Hausa baka iya fassara shi, sai daga ce masoyi kawai, amma asali a Larabci Khalil ya fi Habib, da fatan ku gane. Malamai suka ce mana alkhulla hiya arfa'u maqamatil mahabba. In ana magana akan soyayya, da an kawo kan alkhulla to an kai darajar da ta fi kowace. Kun ga Annabi Ibrahim ya samu wata daraja ta musamman, Allah ya riƙe shi a matsayin masoyinsa. Ba shi kadai ba, ka duba Sahihu Muslim hadisi na 827, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Annabi Muhammad manzon Allah yake: "Inna Allah takhazani khalilan kama takhaza Ibrahim khalila." Allah ya riƙe ni, ni ma masoyinsa ne kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Don haka kar ka ɗauka Annabi Ibrahimu ne kaɗai Khalil, manzon Allah Annabi Muhammad shi ma Khalil ne. Hadisi sahih, yana Sahihu Muslim. Don haka tabbas jama'a, babu wani addini da yake amfani matuƙar ba a yi biyayya ga annabin da Allah ya turo ba. Yahudawa sun saba wa Annabi Isa, tun da sun ƙi yin biyayya ga Annabi Musa. Annabi Musa kafin ya tafi ya gaya musu Annabi Isa alaihi salamu zai zo, ga siffofinsa. Lokacin da Annabi Isa ya taho sai suka ƙi binsa. Kun ga an samu rashin sharaɗi guda daga cikin sharuɗa na karɓan addini ko? Ku lura da kyau. Da Annabi Muhammad ya bayyana, Kirista sun ƙi karɓansa. Alhali ko kafin Annabi Isa ya ba duniya sai da ya ce musu bayan na tafi akwai wani annabin da zai bayyana, ga sunansa, ga siffansa, ga wurin da zai fito. Da ya bayyana sai suka ƙi binsa. Kun ga sun rasa sharaɗi guda daga cikin sharuɗa biyu na karɓan addini. Domin haka a kiyama suna da laifin rashin biyayya ga Annabi Isa yadda Yahudawa suke da laifin rashin biyayya ga Annabi Isa, a rashin biyayya ga Annabi Musa alaihi salam. Don haka yasa Annabi Muhammad a Sahihu Muslim hadisi na 240, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Manzon Allah ya ce: "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwar Annabi Muhammad take hannunsa." Duk maganar da manzon Allah kaji ya kawo irin wannan rantsuwa, to ka tabbata maganar tana da ƙarfi. Kafin Annabi ya yi magana sai da ya ce: "Na rantse muku da wanda rayuwar Annabi Muhammad take hannunsa." Ya gaya masa habbansa: "La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma." Babu wani daga cikin al'umma ɗin, al'umma na ɗin nan. Kun san Annabi yana da al'umma kashi biyu. Akwai al'umma ta da'awa wadda ta haɗe duk duniya, duk wanda aka wato haife shi a bayan bayyanar manzon Allah to yana cikin al'ummar Annabi Muhammad, amma fa al'umma na kira, manzon Allah yana kiransa zuwa ga musulunci. Akwai kuma al'umma ta ijaba, waɗanda suka amsa kiran Annabi Muhammad, su ne mu, da fatan ku gane. Al'umma ta da'awa, duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji bayyana ta, ya ji wa'azina, Yahudiyun, ba Yahude ne, wala nasraniyun ko Kirista, thumma yamutu wa lam yu'minu billadhi ursiltu bihi, sannan wannan ba Yahudan ko wannan Kiristan har ya kai ga mutuwa bai imani da abin da Allah ya aiko ni da shi ba, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, a ranar kiyama illa kana min ashabin nari, face wannan mutum yana cikin yan wuta. Me yasa? Saboda an rasa sharaɗi guda na karɓan addinin wannan mutumin a ranar kiyama. An rasa sharaɗi guda. Menene sharaɗin? Biyayya ga annabin da Allah ya turo. Idan kana da cikakken biyayya ga Annabi Musa a matsayinka na Bayahudi, to Annabi Musa ya ce bayan na mutu Annabi Muhammad zai bayyana, in ya zo ku bi shi. Ka duba Deuteronomy sura ta 18 aya ta 18 da yake cewa "I would raise up for them a prophet like you." Yana gaya wa Annabi Musa alaihi salam, zan tayar musu da annabi mai kama da kai, and I will put my words in his mouth, zan saka maganganuna a cikin bakinsa, And he shall speak to them all that I command him, sannan zai gaya musu duk abin da na umarce shi. Don Allah ku kwatanta wannan da inda Allah yake cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wannan fa ayat tana cikin littafin su. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, whosoever will not give heed to my words which he shall speak in my name, I myself will require of him. Will require it of him. Wato duk mutumin da ya ƙi biyayya ga maganar da ta zo ta bakin wannan annabin, magana ta da ta zo ta bakin wannan annabi, duk wanda ya ƙi biyayya ga wannan magana, to ni da kaina wato zan zama mai tuhuma ga wannan mutumi a ranar kiyama. Kun ga Allah ya riga ya katse hanzarinsu tunda ya tabbatar zai aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya turo Annabi Muhammad sai suka ƙi karɓansa. Tunda sun ƙi karɓan Annabi Muhammad, kun ga an rasa sharaɗi guda na karɓan addininsu. Don haka ko da suna riƙe da addinin yanda Allah ya turo shi, na'am, an samu sharaɗi guda kenan, wa man aslama wajhahu, ya miƙa rayuwarsa ga Allah amma a ƙarƙashin Yahudanci, ko ya miƙa rayuwarsa ga Allah amma a ƙarƙashin Christianity. Ina ɗaya sharaɗin? Wa huwa muhsinun, biyayya ga annabin Allah yayi, tunda bai yi biyayya ga annabin Allah bai aikin banza. Sharaɗi biyu ɗin nan dole sai sun samu. Ku lura da kyau, ku lura da adalcin musulunci. Annabi Muhammad ya ce la yasma'u bi ahadun, wanda duk ya ji labarin na bayyana, amma in baka ji labari ba wannan kuma lamarin ka yana ga Allah. Ku duba adalci irin na manzon Allah. Kenan da za a samu Bayahude ko Kirista a lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad, ya zama wannan Kiristan shi bai ji labarin ma an aiko manzon Allah ba, yana ta addininsa har ya mutu bai ji labarin bayyanar manzon Allah ba, shi wannan mutumin addininsa zai karɓo a wajen Allah. Misali idan Kirista ne, shi ba Yahude kan bai da uzuri wajen Allah, to ne an katse hanzarinsa tun da ya ƙi yarda da bayyanan Annabi Isa alaihi salam. Don haka duk inda aka ce ma mutum yana addini an rasa shara'i guda ɗin nan, to wannan addini nasa addini ne na banza. Saboda haka Yahudawa su Annabi Isa ma ba su yadda ya almasihun da Allah ya ce zai bayyana, ba su yadda ma ya bayyana ba, bare ma Annabi Muhammad ɗin. Suna nan suna jira. To dama Almasihu biyu ne, daga Almasihu Isa sai Almasihu Dajjal. Tunda Almasihu Annabi Isa alaihi salam ya riga ya bayyana, wa suke jira kenan? Shi yasa Annabi Muhammad ya ce za ka samu a sojojin Dujal in ya bayyana za ka tarar da Yahudawa na gari guda kurum za a samu sama da mutum 70,000. Dujal suke jira wallahi, ba Annabi Isa alaihi salam ba. Idan ko Kirista ne, an taɓa samun shekara 2000 a duniya ba annabin Allah? Shekara 2000. Yau rabonmu da haihuwar Annabi Isa ina ce shekara 2004 da biyar ko? An yi shekara 2000 har yanzu Allah bai turo annabi ba, sai yaushe? Har yanzu ba ku yarda Annabi Muhammad annabin gaskiya ba ne? Duniya ta karɓe shi amma suna nan suna cewa ƙarya ne. Sun ce annabin ƙarya in ya taho bai tasiri, to Annabi Muhammad ko ai yayi tasiri. Mutum miliyan 1000 a duniya a ce wannan mutum bai yi tasiri ba, anya annabin ƙarya haka zai faru da shi? Amma duk da haka annabi yana da adalci, ya ce wanda bai ji ni ba yana da uzuri a wajen Allah, amma fa wanda ya ji ni na bayyana, ya ji labarin na bayyana, Kirista ko ba Yahude ya ƙi yarda da ni, wannan mutum a kiyama ɗan wuta ne. Musulunci yana da adalci, ba a kama ka da laifin da baka yi ba. A suratul Isra'i aya ta 15 Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu yayi wa ransa ne.
In ka ga dama ka shiga musulunci, in ka ga dama ka mutu a kafirci, ba ka yi wa kowa komi, kanka kake ma, in ji Allah. Duk wanda kaga yana addini yana wa kansa ne. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Wanda ya shiryu, wanda ya bi shiriya, yana wannan shiriyar yana samar wa rayuwarsa ne fa'ida. Wa man dalla, wanda ko ya zaɓi bata, fa inna ma yadillu alaiha, wato yana bace ne, yana jawo musibar bata ne akan ransa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani mai ɗaukan nauyi bai ɗaukan nauyin wani, bi ma'ana wani mai laifi bai ɗauke laifin wani, wani mai laifi baya ɗauke laifin wani. Sai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, mu kuwa ba ma yin azaba, mu ba mu kasance masu azabtar da wasu ba sai mun aika manzo. Wato Allah bai yin azaba sai ya turo manzo. Manzon nan idan ya zo, sai saƙon manzon ya iso kunnanka, ka ji cewa Allah ya turo annabi, sai ka ƙibinsa, to lokaci ne Allah zai ma azaba. Amma idan labarin zuwan manzo bai iso gare ka ba, wannan kana da uzuri gaban Allah. Kun ga adalcin musulunci, da Allah ku lura da kyau. Abubuwa guda biyu ayan nan ta gaya mana. Na farko, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani mai ɗaukan laifi bai ɗaukan laifin wani, yadda manzon Allah yake cewa la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma. Kaga in aka samu kiristan da bai ji labarin bayyanar Annabi Muhammad ba, ko ba Yahude da labari bai iso masa ba, wannan yana da uzuri a gaban Allah. Amma wanda labari ya iso masa, wannan ba shi da uzuri a wajen Allah. Don haka a musulunci ba a kama ɗa da laifin ubansa. Me yasa? Saboda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wani mai ɗaukan laifi bai ɗaukan laifin wani. Akwai magana mai tsawo anan, ka duba tafsirin Ibn Kasir. Amma a takeice, misali, in ka duba as-sahiha, hadisi na 1881, hadisin Anas bin Malik, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace: sa'altu rabbi Allah hina min zurriyatil bashar Allah yu'azzibahum fa a'tanihim. Nayi ta roƙo ga ubangijina, na roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, nace ya Allah, ka bani yara ƙanana da ke wasa waɗanda ba su yi hankali ba. Duk wani yaro da ya mutu a duniyan nan, ɗan musulmi ne, ɗan kafiri ne, ya zamanto bai kai ga balaga ba, yana wasa ya mutu, ina so ka yi min kyautan wannan yaro a sa shi a gidan aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, annabi ya ce fa atanihim, sai Allah maɗaukaki ya bani. Don haka duk wani ɗan kafiri da ya mutu da ɗan musulmi zai shiga aljanna. Wannan ita ce fahimta mafi rinjaye dangane da muhawarar da malaman sunna suka yi akan wannan matsala. ‘Ya'yan kafirai ma suna tafiya aljanna domin wannan magana ta manzon Allah. Amma fa ka lura, a lahira, ba a duniya ba. A duniya ana musu hukunci da hukuncin iyayensu, amma a lahira suna tashi ne a matsayin ‘yan aljanna, in ji manzon Allah. Don haka in ka ɗauki wannan magana cewa a duniya ana hukunta su ne da addinin iyayensu, idan ɗan kafiri ya mutu baka kira liman ka ce zo mu je sallar gawa, saboda a duniya ana hukunta ɗan ne da addinin ubansa, da fatan ku gane. Amma a lahira fa, wannan yaro zai tashi ne cikin ‘yan aljanna. Ka duba ta haƙiƙin Zilalul Janna, mujallar na farko, shafi na 95, ko kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha, mujallar na 4, shafi na 504, ka ga bayani mai tsawo da aka yi a kai. Akwai muhawara da malaman sunna suka yi. A taƙaice, saboda shi uba ya rayu kafiri, sai ya haifi ɗa. Ku lura da kyau abinda muke so mu gwada muku na adalcin musulunci. Shi uba ya rayu a kafirci, amma ya haifi ɗansa. Shi wannan ɗan da ya tashi bai kai ga wayo ba, sai Allah ya amshi ransa ya mutu. Shin wannan ɗan in ya tafi wuta, ya tafi wuta da laifin wa kenan? Kun ga ai ba ai adalci ba ko? To Allah zai ta da shi ya tafi da shi gidan aljanna. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kenan. Hakan nan ‘ya'yan mazinata ba su da laifi. Mutum ne ya yi zina da mace suka haifi ɗa, wannan ɗan ba shi da laifi. Me laifinsa? Shi ya halicci kansa.
Adalcin musulunci, ɗan ba shi da laifi sam. Ka duba fatawar lajna, mujallar na 8, shahi na 18, tambaya da aka yi ta 6931. Wannan musulunci kenan, amma in ka koma Bible sai ka ga wata aya. Deuteronomy Sura ta 23 aya ta 2. No bastard shall enter the assembly of the Lord. Duk wani ɗan zina ba zai shiga aljanna ba, even to the 10th generation, kai ba ma shi ba, inda zai haifi ‘ya'ya a samu jikoki sai an samu hawa 10, none of his descendants shall enter the assembly of the Lord. Duka zuriyan nan nashi a ce jikoki har 10 ba mai shiga aljanna. Sai mu yi tambaya, me laifin wannan ɗakuwa? A wani kotu ne a duniya za a yarda da irin wannan hukunci? Mutum ne ya yi zina da mace, ku lura da kyau, suka haifi ɗa, saboda Allah ɗan nan meye laifinsa? Ina laifin ɗan? Shi ya halicci kansa? Ko akwai mutumin da ake bashi zaɓin hanyar da zai taho duniya? Kafin ka zo duniya sai a ce to yaya kake gani, kana son ka fito ta Afirka ko ta Saudiya ko ta Amurka? In ka ce to ta Afirka, a ce Najeriya ko ta Abuja kenan. A Abuja ma ta Gwagwalada gidan Malam Garba ko? To shi kenan. An taɓa yin wannan zaɓin? Ina sai dai ka girma ka tsinci kanka baki. Kai ta tambaya ya aka yi na fito ta Afirka. To tun da kuwa yaron ba shi da zaɓi, don menene za a ce bai shiga aljanna? Idan ku aka yi haka, shin an yi adalci? Shin irin wannan addini ya dace a ce addini ne na Allah? Don me baka yin tunani? Ka yi wa kanka tunani domin girman Allah. Yanzu wannan maganar a ce Allah shi yake yin ta. Dan zina bai shiga aljanna, ba shi kansa ba ma zuriyansa 10. Ya subhanallah, 10 fa, a ce 10th generation, a ce a samu jikansa na 10 ya haifi ɗa, ɗan ya haifi ɗa, ɗan ya haifi ɗa, ɗan ya haifi ɗa, ka ƙirga na 10, to tazaran da ke tsakaninsu duk ba su shiga aljanna. Shi ko Allah ya ce mana a Qur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani mai laifi bai ɗaukan laifin wani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasancewa masu yin azaba ga wata al'umma sai mun aika mata manzo. Allah ba zai muku azaba ba sai ya turo muku annabi, annabin nan ya taho, kaji ka gane abin da annabi yake faɗa, in ma baka ga annabin ba to ɗan saƙon annabin ya iso gare ka. Ya karantar da kai saƙon wannan annabi, kaji ka gane, sai ka ce ban bi, to wannan mutumin shine Allah zai ma azaba a ranar kiyama. Don Allah ku kwatanta adalci tsakanin musulunci da sauran addinai. Da Allah ya ce, adalci na biyu da muke so mu yi bayani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba sai mun tura manzo. Wannan darasi ne muhimmin gaske, ku lura da kyau. Wallahi jama'a, yana da kyau ku sani, shara'i na azabar Allah a kiyama shine bulugu da'awa, ya zama wa'azi ya iso ga mutane. Idan wa'azi bai isa ga mutane ba, to waɗannan mutane ba a yi musu azaba a kiyama. Wato ba za ka yanke hukuncin waɗannan mutane za a yi musu azaba a ranar kiyama ba. Akwai dalilai da yawa. Ka duba Sahihu Sira shafi na 28, zai baka wani misali a kai. A Suratul An'am aya ta 19 Allah yake, qul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillah.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, qul ya kai Muhammad ka gaya musu, ayyu shay'in akbaru shahada, ka tambaye su wani abu ne shaida da shi yafi girma.
Wani abu ne in ka kawo sunansa ake cewa to ka kafa shaida da abin da ya fi girma? In ma su baka amsa ba, Allah ya ce qulillahu, ka ce Allah. Allah shine wanda ake kawo sunansa, da zaran an kawo sunan Allah to fa an kafa shaidan da tafi girma. To shi Allah nan ka gaya musu Allah shahidun baini wa bainakum, yana shaida tsakanina da ku. Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka gaya musu. Qur'ani in ana karanta maka ayat tana shiga jikinka, wallahi kana jin maganar ba ta mutum bace, magana ce ta Allah. Allah ya ce wa Annabi ka gaya musu, ka tambaye su, me kuke so in yi rantsuwa da shi, wace shaida kuke so in kafa muku akan cewa abinda na kawo muku gaskiya ne? Sai Allah ya ce in ma su baka amsa ba, ka ce to Allah shine wanda shaidarsa tafi girma, to ka ce Allah yana shaida tsakanina da ku, abinda na kawo muku ɗin nan gaskiya ne. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma an yi min wahayin wannan Qur'ani, wannan abin karatun, wannan littafin, an yi min wahayinsa, an saukar min da shi li unzirakum bihi, saboda in riƙa gargaɗin ku da shi Qur'ani, in riƙa yi muku wa'azi ina gargaɗin ku da Qur'ani. Wa man balaga, ba ku kadai ba Larabawa, wa man balaga, da duk wanda saƙo na ya isa gare shi. In ji Allah, wa man balaga, da duk wanda saƙo na ya isa gare shi. Ashe kun ga musulunci ba na Larabawa ba ne kadai. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi min wahayin wannan littafin li unzirakum bihi, don in yi muku gargaɗi da shi. Sai Allah ya ce ka ce musu wa man balaga, da duk wanda labari na ya isa gare shi. Saboda haka in ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3461, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masahabbansa ballighu anni walau aya, ku isar min da saƙon nan ko da aya ɗaya ce. Don haka in malami ya tashi ya zo unguwarku ya yi wa'azi, har Allah ya baka dama ka ji kalma guda da ya faɗa, wannan kalmar ta zama shaida a kanka a ranar tashin kiyama. Duk mutumin da saƙon Annabi Muhammad ya iso masa, shi yasa Annabi ya ce wa man balaga, da ma wanda labarin ya isa gare shi, ba sharadi ba ne sai manzon Allah shi da kansa ya zo ya karantar da ku. Sai Allah ya ce masa to kai musu wannan tambaya, a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, yadda na baku irin wancan shaida da Allah, don shaida da Allah babu shaidar da tafi girma irinta, to kuma ina son ku bani shaida da Allah. Yadda na gaya muku na yi rantsuwa, ina son ku yi mai rantsuwa ku kafa shaida da Allah. Shin akwai wani abin da za a ce ana ya dace a bauta masa baya ga Allah? Akwai shi? A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, yanzu ku kuna shaida cewa akwai wasu abubuwan bauta tare da Allah? To saboda kafirci ta yi su ce eh akwai. Shine sai Allah ya ce masa to qul la ashhadu, ka ce ni dai ban shaida ba, a shaida ta Allah ɗai ne abin bauta. Qul inna ma huwa ilahun wahid, ka ce musu shi dai abin bauta ɗaya ne. Wa innani bari'un mimma tushrikuna, kuma ni na barranta da abin da kuke shirka da shi. Wannan aya tana gwada muku cewa Allah bai kama wani da laifi sai idan kiran Annabi Muhammad ya iso gare shi. Allah ba zai kama ka da laifi a lahira ba sai in wa'azi ya iso gare ka. Don haka yasa a lahira Allah ya tabbatar mana wuta kanta ba a shigar da kafirai ciki sai an musu tambaya. Wa'azi ya iso gare ku?
ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
A ranar kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala yake wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, za a kora kafirai zuwa ga wutar jahannama suna ƙungiya ƙungiya. Irin ƙungiyar da kai na kafirci a duniya, a cikinta za ka tashi a kiyama. Ga ƙungiyar masu bautan gunki, ga ƙungiyar matsafa, ga ƙungiyar waye, ga sunan. Hatta idza ja'uha, sai sun iso ga wutar jahannama, in ji Allah.
Lokacin da suka iso ga wutan jahannama, ƙungiyoyin kafirai, futihat abwabuha, sai a bubbuɗe ƙofofin jahannama. Amma ba za su shiga ba sai an musu wannan tambaya domin hanzari, don a katse hanzarinsu da hujja ta hau kansu. Qala lahum khazanatu wa qala lahum khazanatuha, sai masu tsaron wutan jahannama su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin cikin ku ba a samu 'yan sakonnin Allah ba? Ku lura da kyau, kafin a tura mutum fa a wuta, mala'ikun ke musu tambaya, shin 'yan saƙon Allah ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum, suna gargaɗin ku, liqa yawmikum haza, game da haɗuwar da za ku yi da Allah da kuma haɗuwa irin ta wannan rana. Ba a taɓa samu malami da ya zo yana muku wa'azi ba? Mala'ikun za su tambaye su. Kalu, sai su ce bala, ƙwarai an yi mana wa'azi, mun ji wa'azi iri-iri, walakin sai dai haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ta riga ta wajaba akan kafirai. Me ake ce musu? Ila dkhulu abwaab jahannam.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
To tunda yanzu sun furta da bakin su, an musu tambaya kafin a sa su a wuta, ku duba adalcin Allah, don Allah ku yi tunani. Ku duba adalci, kafirai ba a sa su a wuta sai an katse hanzarinsu. Shin kun taɓa jin wa'azi? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, in ji Allah. Ba mu yin azaba sai mun turo manzo. Kafin kuma a sa mutum a wuta a ce to, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Kalu ya ce bala, eh haka ne an turo. Ya ce to kilar kulu abwaaba jahannama, ku shiga kofofin jahannama tunda kun yadda an muku wa'azi. Khalidina fiha, cikin ta za ku dawwama. Wa bi'sa maswal mutakabbirin, tir da matabbata ta masu girman kai, Allah shi kare mu. A lokacin da suke isowa wato ga wutar jahannama, Allah ke ce musu su shiga. Bayan sun shiga ita jahannama, faɗi gare ta, akwai lungu-lungu, wani lungu ya fi zurfi akan wani lungu. Allah dai shi kare mu daga shiga, saboda girman zunubin mutane ya bambanta, haka nan kuma girman azaban da Allah ya tanadi ya zan ya bambanta. To bayan sun shiga wutar jahannama kuma kowa da inda za a kai shi, amma fa kar kai tamanin tafiya da kafa ne. Daga lokacin da suka shigo cikin wutan jahannama, wannan lokaci jifa ake da su. In za a kai mutum wurin zamansa, ba a tafiya da shi a kan sawu, a jifa jifa da shi ake. To bayan sun shigo cikin jahannama, an taho gurin da za a kai kowa gurbinsa. A suratul mulki nan ma sai an ƙara musu tambaya. Allah ya ce takadu tamai
تكاد تميز من الغيظ.
Kullama ulqiya.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Lokacin da suka shiga wutar jahannama suka ji tana wani irin tunzuri, tana kufula, tana ruri, takadu tamayyazu min al-ghayz, Allah ya ce tana kusan tsagewa saboda tsaban fushi. Allah shi kare mu shiga wannan guri. Tana kusa ta tsage saboda fushi. Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun, duk sa'ilin da aka yi jifa da wani ɓangare na waɗannan kafiran, kun ga ashe ba tafiya suke ba, daga wannan lokaci ɗiba ake ana watsi da su, ɗiban su ake ana watsawa, yadda ka san ake yafa acca, haka na ake watsi da ‘yan wuta. Allah ya ce duk sa'ilin da ake jefan su, ko da yaushe aka ɗibi wani ƙungu za a watsa, sa'alahum khazantuha, sai masu gadin wutan jahannaman sun yi tambaya, saboda dai daɗa katse hanzarin kafiri. Alam ya atikum nazir, shin mai wa'azi bai zo muku ba? Don Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, sai an katse hanzarin su. Shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Me suke cewa?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ko a wannan lokacin ma da aka yi musu tambaya suna daɗa ba da amsa, kalu suka ce bala, ƙwarai mai wa'azi ya zo, qad ja'ana nazir, mai gargaɗi mai tunatarwa game da Allah ya zo mana. Amma masu wa'azin da suka zo fa kazzabna, ƙaryata su muka yi, mun ƙaryata, wa qulna ma nazzalallahu min shay'in, muka ce Allah bai saukar da komai ba, ƙarya ne. Yawa a duniya lokacin da aka yi mana wa'azi muka ƙaryata, har ma muke gaya wa malaman in antum illa fi dalalin kabir, ku ba komai ba ne face cikin bata wanda yake mai girma. In antum, wannan yake gwada maka cewa ashe masu isar da saƙon Annabi Muhammad suna da yawa. Ballighu anni walau aya, ku isar min da saƙo inji Allah, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qalu law kunna nasma'u.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, sai suna cewa law kunna nasma'u, kaga su yasu suke katsewa juna hanzari, suna nadama. Law kunna nasma'u, da dai mun kasance a duniya muna jin wa'azi da ake, auna aqilu, ko ma muna hankali, don wani wa'azin ba ma sai an maka ba, hankali ya ishe ka ka gane cewa akwai mutuwa, hankali ya isa ka gyara halinka. To da dai mun zan muna jin wa'azi ko muna amfani da hankalinmu a duniya, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ko ba mu zan cikin ma'abuta yan wuta ba, wannan wuta wato mai kuna, mai kuni. Fa tarafu bi zambihim.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allah ya ce fa tarafu bi zambihim, kaga sun yi ikirari da laifinsu. Tunda sun yi ikirari da laifinsu kenan Allah zai yi musu azaba akan hujja. Don haka Allah bai yin azaba ga kowa sai ya katse hanzarinsa. Ce fasuhukan li ashabi sayr, tunda sun yi ikirari da zunubin su, to Allah ya tsine ma yan wuta, in ji Allah. Tsinuwa ta tabbata ga waɗanda ke cikin wannan wuta, Allah shi kare mu. Ba nan kaɗai ba, wallahi jama'a, zaman da suke a cikin wuta ma da'ima akan musu tunatarwa akan haka. Kamar misali, idan sun shiga wutan, azaba tai azaba, wani lokaci sukan yi ma roƙo su ce a sassauta musu azaba ɗin da Allah ya faɗa mana a suratu Fatir aya ta 37, wa hum yastarihuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Rabbana.
ألم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Fazuqu.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
A suratu Fatir Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, da aka jajjefa kowa a inda zai zauna a cikin wutar jahannama, kururuwa suke saboda tsananin azabar wuta. Wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa, suna ihu, suna roƙo, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangijinmu, ka hidda mu daga wutan nan mu yi aikin ƙwarai sabanin wanda muka yi da. Wallahi in ka mai da mu duniya za mu yi aikin ƙwarai, za mu zama musulmai, a musulman ma za mu zama na kirki. Haka suke faɗa saboda tsananin azabar wutan jahannama, ba su iya yin shiru, ba ka iya daure azabar jahannama. Allah shi kare mu. A lokacin da suke wannan addu'a sai Allah ya ce musu awalam nu'amirkum, ashe ba mu ba ku tsawon rai ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, wanda ya ishi mai tunani yayi tunani, wa ja'akumun nazir, kuma ashe mai gargaɗi bai zo muku ba, ashe wani malami bai taba zuwa ya muku wa'azi ba. Shi an tunda an taba turo muku mai wa'azi, sai Allah ya ce to fazuku, ku ci gaba da ɗanɗana azaba. Fa ma lizalimin min nasir, azzalimai da ke cikin wannan guri ba su da mai taimaka musu. Kun ga dai roƙo suka yi, amma kafin a ba su amsa sai da aka yi musu tambaya, shin an taɓa zuwa an muku wa'azi? Shi yasa mutane ake cewa babu nadamar da ɗan adam zai yi irin nadama ta kiyama. Nadama ce wadda babu hanyar gyara ta, Allah shi kare mu. Don haka yasa wannan ita ce dama ɗaya da kake da ita, ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara makomarka a kiyama. Bare kuma kasancewar ma babu wanda ya san ranar mutuwarsa. Wallahi ba abin mamaki ba ne a yanzu nan Allah ya karɓi ranka, ba abin mamaki ba ne a daren yau Allah ya amshi ranka.
Ba abin mamaki ba ne azumin baɗi ba za a yi da kai ba. Babu wanda ya san yaushe zai bar duniya. To wannan kaɗai bai ishe mu tunani ba, yadda ‘yan wuta suke faɗa. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu. Ai suna cewa ina ma da muna jin wa'azi a duniya, ina ma da muna da hankali. Hankali kaɗai ma ya ishe ka wa'azi, ba ko da ba a zo an karanta maka aya ko hadisi ba. Mala'iku suna musu tambaya biyu lokacin da suke addu'a a fitar da su zuwa duniya su gyara aiki. Sai mala'iku su ce musu, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara? Wato Allah ke faɗa ta harshen mala'iku, ashe ban ba ku tsawon rai ba wanda ya ishi mai tunani yayi tunani. Akwai hadisin da Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi ya rawaito daga manzon Allah. Haka nan Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi, Allah shi kara musu yarda. Manzon Allah ya ce, iza balagal abdu 60 sana, idan bawa ya kai shekara 60, faqad a'zara Allahu ilaihi fil umri, haqiqa Allah ya katse masa hanzari ta wajen rayuwa. Wannan mutum ba shi da amsa a gaban Allah. Wanda duk ya kai shekara 60 a duniya, an gama yanke masa hanzari a kiyama, ba abin da zai faɗa ma Allah. To me zaka ce wa Allah? Amma kau da batun wa'azi, shekarun da aka baka 60 ɗin nan ba su ishe ka tunani ba, waɗanda adadin shekaru ne za su isa ka yi tunani? Shine abin da Allah yake tambaya ‘yan wuta, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, ashe ba mu ba ku tsawon rai wanda ya ishi mai tunani yayi tunani ba? Wadda akwai wata riwaya aka ce shekara 70 ne Allah yake ba wa mutum kafin ya katse hanzarinsa a kiyama. Ita ma wannan riwaya ta inganta, ka duba Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 239, ko as-sahiha mujallal na 3 shafi na 80. Saboda haka tsawon rai shi kadai wa'azi ne, a baka shekaru da yawa, waɗannan shekarun nan sun ishe ka wa'azi a lahira. Don haka a lahira yana cikin abubuwan da Allah zai kawo mutum da laifi a kai. Allah shi samu gane. Kun ga waɗannan ayoyi da muka karanta suna tabbatar mana cewa Allah bai yin azaba ga wata al'umma sai ya tura mata annabi. Don haka yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwar Annabi Muhammad take hannunsa, la yasma'u bi ahadun, babu wanda zai ji labarin zuwa na, min hadhihi al-umma, cikin wannan al'umma, yahudiyun ba yahude ne, wala nasraniyun ko kirista, ya mutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, har ya kai ga mutuwa bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba. Manzo Allah ya ce illa kana min ashabin nari, face ya zan cikin yan wuta a kiyama. In fa ya ji labarin, kun ga sharadin kenan. Allah bai yin azaba ga wani sai ya zamanto wa'azi ya isa gare shi. Hatta a wannan zamanin da muke ciki, ku lura da kyau, idan da a ce akwai wani lungu na duniya wanda mutanen ba su taɓa sanin menene Islam ba, da za a samu waɗannan mutanen, ba ka da ikon ka ce waɗannan mutane a kiyama za su shiga wuta, ba ka da iko. Me yasa? Saboda saƙon Annabi Muhammad bai riga ya iso musu ba. Don haka yasa a ƙa'idar musulunci ba ka yaƙi da wata al'umma, ko yaƙi za a yi, kafin a fara yaƙin nan sai an ce musu muna kiran ku zuwa ga kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ku yadda da saƙon Annabi Muhammad. Sai an musu bayani suka ƙi yarda, lokacin ne jinin su yake halarta. Ashe kun ga bai yiwuwa Allah ya yi azaba ga wata al'umma sai fa in wa'azi ya isa ga wannan al'umma. Kuma har yanzu har zuwa tashin kiyama, in dai ya zan an samu wata jama'an da musulunci bai isa gare ta ba, addinin musulunci bai isa wannan lungun ba, to wannan mutanen ba ka da hujja cewa Allah zai musu azaba a ranar tashin kiyama. Me yasa? Don Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kansa, daga cikin malaman Saudiya, ya ce yakunu min shakhsin yadinu bi ghairi al-islam, ana iya samun mutumin da yake bin wani addini ba musulunci ba. Ta yiwu a samu wani kirista a wani lungu na duniya ko wani bayahude a wani lungu na duniya, shi wannan bayahudan bai taɓa jin labarin bayyanan kiristaniti ba, ko wannan shi kiristan bai taɓa jin labarin bayyanan musulunci ba. Da fatan ku gane. Ji Muhammad bin Salih Al-Usaimin cikin manyan malaman Saudiya, Allah ya ji kansa.
Yace ta yiwu a samu mutum ya dinu bi ghairil islam, yana bin wani addini wanda ba musulunci ba, aw la ya dinu bi shay'in, ko a same shi ma arne futub, baki ɗaya bai riƙe wani addini ba, walam yakhtur bi balihi anna dinan yukhalifu ma huwa alaihi, sannan shi har ya mutu tunani bai taɓa zuwa masa cewa akwai wani addini da ya fi nashi ba, akwai wani addini wanda ya saba nashi, wanda Allah ya turo yake goge nashi, ko wanda ya fi nashi kyau ba. Sai ya ce to idan aka samu irin wannan mutumin, fa haza tujriya alaihi ahkamu zahiri fi duniya, za a gudanar masa hukunci na zahiri a duniya. Idan arne ne, to a zahiri me hukuncinsa? Arne ko kafiri? A zahiri dai kafiri ne, hukunci na zahiri, hukunci na shari'a. Amma fil akhirati, a lahira, baka da ikon ka ce wannan mutum zai tafi wuta. Fa amruhu ila Allah ta'ala, al'amarin wannan mutumin yana ga Allah maɗaukaki. Wal qawlur rajih, magana da take mafi rinjaye ta Ahlus sunna, annahu yumtahan, za a masa jarabawa fil akhirati, a lahira, bima sha Allah, idan aka tashi a kiyama, tunda shi wannan kirista bai taba sanin menene musulunci ba, ko ba yahudan, ko wannan matsafin, ko bai taɓa ma yin addini ba, yana kan dutse shi har ya mutu ba shi da labarin bayyanar manzon Allah. To a ranar kiyama bayan an gama hisabi za a tara su wuri guda, za a musu jarabawa. A wannan lokaci ne za a musu jarabawa, wanda ya ci ya tafi aljanna, wanda bai ci ba kuma ya tafi wuta. Saboda waccan ka'ida ta Allah sai an tabbatar da ita, wama kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Da fatan ku gane wannan maganar ba Muhammad bin Salih bin Al-Usaimin kada yayi ta ba, Bin Baz yayi ta, Allah ya ji kansa. Ka duba fatawar lajna, mujallal na 3, shafi na 497, ya ce wal asahhu min aqwalil ulama, maganar da tafi inganci cikin maganganun malaman sunna fi zalika, annahum yumtahanuna, duk mutumin da labarin musulunci bai isa gare shi ba, za a masa jarabawa a kiyama. A idan ya ci jarabawan ya tafi aljanna, in ya faɗi ya wuce wuta. Kuma ba wai su kaɗai ne suka fara wannan fahimtar ba, wannan magana magana ce ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba fatawa mujallal na 3, shafi na 229. Haka nan maganar almajirin Sheikhul Islam shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka duba littafin sa Tariqul Hijratayn, shafi na 453. Don haka babu shakka wannan ita ce aqida ta malaman sunna. Allah bayyin azaba ga wata al'umma matuƙar bai tura mata manzo ba. Don haka akwai mutanen da a kiyama za a musu jarabawa, babu shakka. Hadisai masu ɗimbin yawa sun tabbatar da haka. Za ka samu a cikin al-Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, mujallar na 28, shafi na 228. Za ka samu a Sahihu Ibn Hibban a hadisi na 7357. Za ka samu a Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym a mujallar na farko, shafi na 256. At-Tamhid na Ibn Abdul Barri a mujallar na 18, shafi na 128. A littattafai da yawan gaske, riwayoyi masu yawa, wasu sun inganta, wasu suna da rauni. Hadisai daga Anas bin Malik, sahabin manzon Allah, da Abu Huraira, da Mu'az bin Jabal, da Abdullah bin Shaddad, da Al-Aswad bin Sari'. Waɗannan sahabban na manzon Allah duk sun ba da labarin haka. Lallai akwai wasu mutane da za a musu jarabawa a ranar tashin kiyama. Me yasa za a musu jarabawa a ranar tashin kiyama? Domin hujja bata hau kansu ba a duniya. Annabi ya ce arba'atun yahtajjuna yawmal qiyama, wasu mutane guda huɗu za su kafa ma Allah hujja cewa su fa sako bai iso gare su ba. A lokacin da Allah yake ma bayi hisabi, waɗannan mutane za su ce to mu fa ya Allah muna da hanzari, wa'azin nan bai iso gare mu ba. Manzon Allah ya ce mutum na farko shine rajulun asammu, mutum ne kurma, la yasma'u shay'an, bai taba jin komai ba tun da aka haife shi har ya mutu, bai taba jin wata kalma ba a duniya. A kiyama zai kafa uzuri gaban Allah, ya ce to ya Allah, ni fa saƙon nan da ake faɗa na wa'azin da malamai ke yi bai iso gare ni ba, saboda ban taba jin magana ba har na mutu. Me zaka ce a nan? Kaga maganar Allah da ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Sai annabi ya ce wa rajulun ahmaq, da kuma mutumin da yake dolo. Kun sa akwai wanda ake haihuwarsa dolo, a ba mahaukaci ba ne, da hankalinsa, amma kuma hankalin nasa bai kai yadda za a ce ya isa matsayi na mutum ba. A wannan shi ake ce masa dolo. Za ka ga yara na wasa da shi, ya girma ya tsufa, ba shi da hankalin kansa, ba dai taɓaɓɓe ba ne, amma kuma ba shi da wayo. Wannan shi ake ce ma al-ahmaq, ko ka ce mai dolo ko gaɓo ko wawa. Wa rajulun harimun, da kuma mutumin da yake tsoho tukub, tsufa ta yi masa yawa lokacin da aka turo annabi Muhammad. Zuwan manzon Allah ya tarar da shi yana cikin hali na tsufa. Kun san ko tsufa in ta kai tsufa, hankali ma yana gushewa mutum. Sai manzon Allah ya ce wa rajulun mata fil fatra, da kuma mutumin da ya mutu a cikin zango, zangon da ke tsakanin annabi da annabi, ko ku a'a ya mutu a zamanin wani annabi amma saƙon bai iso gare shi ba, sai a ce masa mata fil fatra, ya mutu a zamanin fatra. Al fatra shine tsakanin annabi da annabi, ya zamanto an samu wata al'umma wadda saƙon wancan annabin bai iso gare ta ba kafin bayyanar wannan annabi, to wannan su ake kiransu ahlul fatra, da fatan ku gane. Ko kuma a zamanin annabi kamar yadda muke yanzu muna zamanin annabi Muhammad ne, ya zama a samu wata al'umma a duniya wadda saƙon manzon Allah bai isa gare ta ba, wallahi ba mamaki. Duk da shike Muhammad bin Salih al-Usaimin yana cewa al-yawma la yakadu yujad minan nasi, yana da wuya a tabbatar cewa a duniya akwai inda saƙon musulunci bai isa ba. Me yasa? Saboda yaduwan kafafen labarai ta sauti ne, jaridu, rediyo da sauransu, akan ji labarin musulunci. To amma akwai wanda labarin kan iso masa ta fuskar da zai karɓa, akwai kuma wanda labarin kan iso masa ta fuskar da ba zai karɓe ta ba. Akan ɓata musulunci, a tura shi, a tura saƙonsa da mummunan siffa. To irin wannan kaga saƙo bai iso gare shi ba, yana da uzuri dai a gaban Allah a ranar tashin kiyama, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kamar yadda ƙasar Amurka take wa musulunci yanzu da ƙasashen duniya na ɓatanci ga addinin musulunci, suna danganta shi da addini ne na ta'addanci da sauransu. Sai aka ɗauki musuluncin nan aka kai shi wata ƙasa, tallata musuluncin nan da aka yi, shi wancan kafiri da ya ga musuluncin sai ya kallace shi kallo na kyama, kaga sako bai iso gare shi ba. Wannan mutum har yanzu yana da uzuri a gaban Allah. Ka duba fatawar lajna, musamman wani ya irin wannan tambaya da Allah ya nufe shi da musulunta. Allah ya nufe shi da musulunta, yake cewa shi a lokacin yana kafirci, ana ɓata musulunci, bai yi zaton cewa haka musuluncin nan yake ba. Da ke dai kawai Allah ya kaddara zai musulunta, shine ya samu damar bincike game da addinin musulunci har ya gano a hasken da ke cikinsa, Allah kuma ya albarkace shi da musulunta. To shi tambayarsa a nan ita ce, ina ga hukuncin ire-irensa waɗanda suke cikin wancan addinin, wanda ake ta kai musu labarin musulunci ta mummunan fuska? Shin waɗannan mutane isowar labarin nan gare su yana katse hanzarinsu a kiyama ko a'a? Shine bin Baz yake cewa abin da malaman sunna suka faɗa shine matuƙar mutum saƙo bai iso gare shi ya fahimta ba, wannan mutumin a kiyama za a masa jarabawa, kuma gaskiya ne. Ku duba wannan mutumin da yake kurma, kurma ne bai taɓa jin kalma ba, amma idanunsa biyu ai yana gani ko da ya tashi ya ga ana sallah, ya ga ana zuwa masallaci, ya ga ana azumi, amma kuma duk da haka wannan bai ishe shi ba. A ranar kiyama ya ce tun da ban taɓa ji ba, ni fa ina da hanzari a gaban ka. Sai Allah ya ce haka ne. Ashe kun ga yana buƙatar kenan ya samu kyakkyawar fahimta game da addinin kafin a ce an katse hanzarinsa. Allah shi samu gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaqulu ya rabbi laqad jaa al-islam wa ma asma'u shay'an fa amma al-asam. Shi wannan kurma zai ce ya Ubangiji, musulunci ya zo ina kurma, wala ma asma'u shay'an, ni ban taba jin komi ba. Wa amma al-ahmaq, manzon Allah ya ce shi ko wawa, fa yaqulu sai ya ce rabbi ya Ubangiji ja al-islam, a lokacin da musulunci ya taho, wasu biyanu yahzifunani bil ba'ri, yara jifa na suke suna wasa da ni, ana jifa na da kashin awaki a unguwa.
Saboda rashin hankali, wawa ne ni, dolo ne ni, yara ma ke wasa da ni har na tsufa, ba ni da hankalin kaina. Don haka ina da uzuri a gabanka. Wa ammal harimu, shi kuwa tsoho tukub ɗin nan fa ya kulu, sai ce rabbi, ya Ubangiji, laqad jaa al islam wa ma aqilu shay'an, musulunci ya zo, ba ni da hankalin komi, tsufa ta yi min yawa. Wa amma allazi mata fil fatra, wanda ko ya mutu a cikin zango wanda wato na wani annabin da sako bai iso gare shi ba, fa yaqulu, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, ma atani laka rasulun, ni dai wani dan saƙon ka bai taɓa zuwa gare ni ba, saboda ƙasar mu da nisa, ƙasar mu tana da nisa. Akwai lokacin da na tafi aikin haji, a ranar bayan an yi Arfa, an sauka ranar sallah, ina dawowa daga Makka, sai na shiga mota guda da wasu mutane da suka fito ta Rasha. Sai muna hira da su, ɗaya daga cikinsu yana jin larabci, shine kaɗai da yake malamin su ne, amma sauran ba su jin komi, ba su jin larabcin, ba su jin turanci. Sai muna larabci da shi, ina tambaya sai yana min tambaya, ya ce min daga wata ƙasa kake? Na ce daga Najeriya. Ya ce a'a, Najeriya akwai wani yanki nasu da ake kiransa Najeriya, daga wannan yankin su ba su taɓa ganin baki ba. Wallahi yake gaya min wannan magana. Sai na ce masa a'a, Najeriya tana Afirka. Yace Ifriqiya. Na ce na'am. Yace akwai wata ƙasa Najeriya? Shi yana mamakin akwai ƙasa na bai ma san ma ƙasa ba fa ni din ba tukun, ƙasar ma bai ma sani ba. Kai kana ganin kai ne wane ko to ƙasar kuma ba a sani ba bare kai. To wannan haka yake. Zai ce lokacin da musulunci ya zo wa'azinka ni bai iso gare mu ba saboda ƙasar mu tana da nisa. Kun ga yana da uzuri gaban Allah. Sai Allah ya ce to dukkan ku kuna da uzuri, fa ya'khudhu mawasiqahum, sai Allah ya karɓi alƙawarin su. La yuti'unnahu, Allah zai ce za ku yadda ku min biyayya? Sai su ce eh, duk za mu maka biyayya, zan muku jarabawa. Fa yursilu ilaihim rasulan, sai ya turo musu wani dan sako, dan saƙon zai zo da saƙon cewa anidkhulun nar, ga wuta can ku je ku shiga. Sakon da za a turo daga Allah, ga wuta can ku je ku shiga, jarabawa da za a musu a filin hisabi. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaqulu rabbi tabaraka wa ta'ala li unuqin min jahannam, Allah zai gaya ma wani wata wuya na jahannama. Kun ga ashe jahannama tana da wuya, wato wata halitta ce ta daban, ka daina suranta ta da halittar wuta na duniya. Ita wutar lahira halitta ce ta daban, Allah shi kare mu daga ita. Wata wuya za ta fito daga wutar jahannama. Allah zai ce mata uburzi, wannan wuyan ki fito. Wa yaqulu lahum, to idan wuyan ta fito sai ta ce ma waɗannan mutanen da suke kai hanzarin su gaban Allah, sai ta ce musu inni kuntu ub'asu ilai, ga saƙon da Allah ya turo ni gare ku. Allah ya ce ni kuntu ab'asu ila ibadi rusulan min anfusihim, nakan tura wa mutane ‘yan saƙo ne daga cikin su kawunansu, wato nakan tura ɗan saƙo na mutum. To amma wa inni rasulu nafsi ilaikum, ni a yau babu wani ɗan saƙo gare ku. Allah zai ce ma waɗannan mutane ga saƙo na gare ku, wato ita wannan wuya na wuta haka za ta faɗa musu cewa ga abin da Allah ke faɗa. A duniya Allah yana tura ‘yan saƙonninsa mutane, amma fa yau shi da kansa ne zai yi magana da ku. Fa yaqulu lahum, to ga wutan ta zo, ga wannan wuya na wuta a sama da su suna ganinta. Sai Allah ya ce musu yau babu wani manzo da zan turo muku, ni da kaina zan yi magana da ku. Jarabawa da zan muku shine kun ga wannan wuya da na turo na wuta, udkhulu hadhihi, kowanne ya shige ta, ta buɗe bakinta kuma kowa ya shiga wutan. Fa yaqulu man kutiba alaihi shaqa, wanda dama can an rubuta masa tabewa daga cikin su zai ce ya rabbi, zai ce ya Ubangiji, atudkhilunaha, yanzu zaka shigar da mu ita wannan wuta, wa minha kunna nafiru, gashi ita muke ta gudu, yanzu kuma a ce mu shiga. To wannan mutum da yake wannan tambaya tuni dama Allah ya rubuta masa tabewa. Qala ya ce wa amma man kutiba lahu sa'ada, amma wanda aka rubuta masa wannan mutumi zai tsira, zai wato zai samu rayuwa ta sa'ada, rayuwa ta nagarta, ta aminci. Shi wannan da zaran ya ji Allah ya ce masa ka shiga wuta, fa yamdi, sai ya tafi abunsa, ya dubi bakin wutan, gashi ta buɗe bakinta, fa yaqtahimu fiha, yayi kundumbala, ya daka tsalle ya fada.
To idan ya fada ɗin nan, fa yaqulu rabbi tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qad ayantumuni fa asaitumuni, yanzu ku waɗancan gashi duk sun yi min biyayya sun shiga wuta, amma ku kun ki. Gashi kiri-kiri nake ce muku ku yi min kaza, kuka saba min. Wannan ya gwada cewa fa antum li rusuli ashaddu takziban wa ma'siya. Da a ce a duniya na tura muku manzo, da na ba ku dama wa'azi ya iso gare muku, da za ku fi kafir, za ku fi kin wancan wa'azin. Tunda ni kai ma a yanzu gaba da ku kun ki magana ta, kun karyata ni, wato kun saba min, bare kuma a ce a duniya an tura muku manzo. Shine annabi ya ce fa yudkhilu haula aljannata wa haula innar, waɗannan ya su shiga aljanna, waɗannan kuma su shiga wuta. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta yawmal qiyamati bil mamsuhi aqlan, za a kawo mutumin da aka shahe masa hankali, wa bil haliki fil fatra, da mutumin da ya mutu a lokacin da sako bai iso masa ba, wa bil haliki sagiran, da wanda ya mutu yana yaro ƙarami. Fa yaqulu al mamsukh aqlan, shi mutumin da aka shahe masa hankali sai ya ce ya rabbi law ataitani aqlan, da zaka bani hankali, ma kana man ataitahu aqlan bi af'ada bi aqlihi minni. Wato sai wannan ya ce ya Allah, da zaka bani hankali, da kuwa sai na fi wanda da ka bashi hankali a duniya, sai na fi shi samun dacewa da rahamarka. Wato da a ce zaka ban hankali, to sai na yi maka biyayya wadda masu hankali a duniya ba su yi maka irinta ba. Wa yaqulu al-haliku fi fatara, shi ko wannan da ya mutu a har ma a cikin zamani na fatara, sako bai iso gare shi ba, sai ya ce ya rabbi law ataitani minka ahadun, da ka bani wani alkawari, da wa'azi ya iso min, ma kana man atahu minka ahadun bi af'ada bi ahdika minni, da kuwa babu mutumin da zai fi ni samun wato aljanna, samun kyakkyawar makoma cikin waɗanda ma saƙonka ya isa gare su. Wa yaqulu al-haliku sagiran, wanda ya mutu yana yaro ƙarami zai ce ya rabbi law ataitani umran, da ka bani tsawon rai, ma kana man ataitahu umran bi af'ad, wanda ka bashi tsawon rai da ko ba zai fi ni samun biyayya, samun damar biyayya gare ka ba. Fa yaqulu rabbi tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce fa inni amurukum bi amrin, to zan muku umarni, zan muku jarabawa, afatutsi'uni, za ku min biyayya? Fa yaquluna, sai su ce kanu, sai su ce na'am ya rabbi, na'am ya Ubangiji, labbaika, za mu yi maka biyayya. Sai Allah ya ce izhabu fadkhulu jahannama, to ga wutar jahannama can ku je ku shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau dakhaluha, da sun shiga wutar jahannaman nan, ma darratkum shay'an, ba za ta cutar da su da komi ba. A wanda ya shiga, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya shiga wannan wutan, faju'ilu abin nan ukhriju min haythu la yash'uruna, ana fitar da su ta inda ba su yi tamani ba. Lokacin da ya kundumbala ya fada cikin wutar jahannama, ashe bai sani ba aljanna yake fadawa. Faju'ilu fi ashabil yamin, sai aka sa su cikin na dama masu tafiya aljanna kawai. Kaga an gama musu exam. Waɗannan kuwa za a ce musu ku je ku shiga wutan nan su kiyarda, ku je ku shiga wutan nan su kiyarda. A ƙarshe suke cewa la taqata lana bi azabika, ba mu iya jure ma azabarka. Fa amara bihim, sai Allah ya ce wa mala'iku to waɗannan dama can yan wuta ne. Fa jumiyat nawasihim, sai a kama su da gashin kansu, wa aqdamuhum, da sai a kama gashin da yake kansu da shi za a ɗaure kafafunsu ta baya, wato a bankare su, thumma ulqu fi nari, sannan a jefa su a cikin wutar jahannama. Allah shi kare mu. Ka ƙara mana aya guda sai mu dakata. وقالت اليهود.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
In ka duba kitabu sira da Ibn Hisham a juz'i na farko shafi na 549, tafsirin Jami'ul Bayan Labarin da ya kawo na 1500, labarin Abdullahi bin Abbas da yake fassara wannan aya. Ya ce lokacin da aka samu Kiristoci daga Najiran, wani gari da yake tsakanin Makka da Yaman, aka samu tawagan Kiristoci suka zo ga manzon Allah da nufin su yi masa mubaya'a kusan mutuwar manzon Allah. Lokacin da waɗannan Kiristoci na Najiran suka iso ga manzon Allah, suka zo garin Madina, annabi ya karɓe su ya sauke su a masallacinsa. Atathum ahbaru yahudin, da jin haka, da jin labarin Kiristoci sun taho, manyan Kiristoci na Larabawa kenan a wannan lokaci, duk ƙasar Larabawa babu Kiristocin da suka fi waɗannan girma, musamman suka zo ga manzon Allah don yi masa mubaya'a, ba wai musulunta ba, wanda abubuwa da yawa sun auku a dalilin zuwan nasu. Insha Allah tafsirin mu zai kai ga wannan. To da jin labarin Kiristocin nan sun taho Madina, sun kawo ziyara ga manzon Allah, kuma tuni dama a garin Madina akwai Yahudawa. Da jin labarin haka sai Yahudawa suka taso saboda zuwa su gaisa da waɗannan Kiristoci. Kun ga sai aka samu manyan addinai uku sun haɗu a wuri guda. Ga Kiristoci manya na Larabawa sun riga sun zo, ga manzon Allah yana zaune, ga Yahudawan Madina sun taho, manyan malamanta suna zaune a gaban manzon Allah. An haɗu kashi uku. A lokacin da suka gaisa, faƙala Rafi bin Huraimila, akwai wani da ake kiransa Rafi bin Huraimila daga cikin Yahudawa, sai ya ce ma waɗannan tawaga na Kiristoci, ma antum ala shay'in, addinin ku na Kiristaniti addinin shirme ne, ba kwa wani addinin kirki, tunda har ba ku bi addinin Annabi Musa alaihi salam ba. Wa kafara bi Isa, cewa Allah ya turo Annabi Isa, Annabi Isa nan da kuke faɗa mu fa ba almasihun da Allah ya ce zai zo ba ne. Saboda haka wannan Annabi Isa naku ba mu yadda da shi ba, wal injil, injilan ma da ya kawo ba mu yadda da shi ba. In ji shi wannan a gaban Annabi fa ake wannan abu. Fa qala rajulun min ahli Najran, shi kuma ɗaya daga cikin Kiristocin da suka bakunci manzon Allah ɗin nan, sai ya ce ma antum ala shay, ai ku ne ba ku kan komi, addinin ku addini da ya zama jabu, tun da lokacin da Allah ya turo Annabi Isa ai addinin ku ya lalace, ya kamata a ce kun dawo kun bi Annabi Isa. Saboda hakan nan ba ku kan komi, addinin ku yanzu tun da shike ba ku imani da Annabi Isa ba, addinin banza ne. A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ake haka. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ga su suna zaune. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce laysatin nasara ala shay'in, Kirista ba sa kan komi. Wa qalatin nasara, Kiristoci ma suka ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba su kan komai. Wa hum yatluna alkitab, kuma kowa yana karanta nasa littafi da kuma hujja. To ya za a yi a warware wannan gardama? Allah ya ce kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, tunda da'awar baka ce ba su kadai suke faɗa ba, har ma arnan Larabawa suna faɗin irin wannan magana, waɗanda ba su da ilimi. Qurayshawa suka ce wa Annabi Muhammad, inna Muhammadan laysa ala dinin, Muhammadu baya kan wani addini. Arne sai ya ce wa musulmi baya addinin kirki, ko Yahudawa su faɗa ma Kirista, Kirista su faɗa ma Yahudawa. Sai Allah ya ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yakhtalifun. Allah zai hukunci tsakaninsu a ranar kiyama a cikin abin da suka yi ta sabawa game da shi. Wato Allah zai hukunci tsakanin mabiya addinai a ranar tashin kiyama. Allah shi sa albarka cikin karatunmu. Wannan yake cewa ta sashin tambayoyi, a ƙara bayani game da al'amarin Sayyidina Ali, game da cewa Sayyidina Ali shine mutum na farko da zai duka a gaban Allah ya yi husuma. Shin ya ji a gurin Annabi ne ko an yi masa wahayi? So kun gani irin waɗannan tambayoyi na tuhuma su ne ba ni so. To a taƙaice tambaya ta kan ɗauki huska biyu. Ala kulli halin akwai hadisi a kai, ya duba Sahihu Muslim hadisi na 333, sai da Abu Zarril Gifari ya rantse da Allah ya ce wannan magana gaskiya ne. Sayyiduna Ali shine mutum na farko da zai gurfana gaban Allah a yi husuma da shi. Don gaskiya ta bayyana, wasu ‘yan Shi'a suna daraja Ali, sai kuma mu Ahlus Sunna mu ki ba wa Sayyiduna Ali daraja. Wannan ya gwada cewa ba mu kan aƙidar kirki. In gaskiya kake yi, kiyayyarka da wani bai sa ka faɗi gaskiyar da take kan wani sahabi manzon Allah, bare kuma duk mai aƙida na kirki bai kin wani sahabi. Sayyiduna Ali yana da daraja a tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda in mun ce za mu zauna karanta darajojinsa, wallahi za mu ɗau lokaci mai tsawo. Saboda kawai baka ƙaunar ƴar Shi'a sai ka ƙi bayyana darajar Sayyidina Ali, wanda ya tabbata a Qur'ani ko ya tabbata a hadisin manzon Allah, ya gwada aqidar ka ba aqidar kirki bace. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan kuna kin wasu mutane sai ku ƙin adalci. Bare kuma wannan ba na ƙasa ba ne ga manzon Allah, don an ce Sayyidina Ali shine mutum na farko da zai gurfana gaban Allah a yi husuma da shi a kiyama. Mun yi bayanin ma dalili. A taƙaice wannan iya inda zan tsaya kenan. Wannan yake cewa shin yaya neman budurwa da azumi? To Allah ka duba irin wannan. To neman budurwa da azumi, wa ce kar ka neman aure cikin azumi? Amma irin neman da ake yi aje yau aje gobe, wannan ba neman musulunci ba ne, wannan bai dace da addini. Wannan ya ce menene matsayin sunan Allah ko manzonsa a screen saver ko aya ta Qur'ani a ringtone, duka cikin waya ta sadarwa ta tafi da gidanka, handset? To a duba Adabul Hatif shafi na 20. Wato malamai da yawa gaskiya suna haramtawa ko suna tsawatarwa akan mutum ya saka ayar Qur'ani a cikin handset. Abin da ke sa su yi tsawatarwa saboda abubuwa biyu, kamar misali Bin Baz shi cewa yake yana ɗaya daga hanyoyi na wulaƙanta Qur'ani. Kuma haka ne saboda rashin kulawa da Qur'anin. Amma har in mutum zai tsare darajar Qur'anin, babu laifi dan ya saka ayar Qur'ani a cikin abin nan ɗinsa. Wato ku sani ayar Qur'ani ta bambanta da maganar da ɗan adam yake, kuma ta bambanta da waƙa. In ka ɗauki ayar Qur'ani a matsayin waƙa ɗaya ne, to shine za ka riƙa ganin babu damuwa. Amma wanda ya san ayar Qur'ani tana da wata daraja ta daban, dole ya yi maka taka tsantsan wajen cewa halal ne ko haram. Misali, wa idza quri'a al-Qur'anu, Allah yake idan ana karanta Qur'ani me aka ce? Eh? Fastami'u wa ansitu, ku saurara ku yi shiru. To sai aka kira ka, sai ya zama to ringtone ɗinka ɗin na ayar Qur'ani sai ta kama ayar Qur'anin nan ta kama magana, kuma inda kake zaune ana surutu, ko kai kanka kana surutu, ko kuma kai oho ma da kiran, don wani lokaci mutum yakan kima amsa waya, sai ta ringin ayar Qur'anin tana ta maimaitawa yana surutun sa, kaga wannan ya saba ka'idar ko mutumin da zai shiga bayan ɗaki ayar Qur'anin nan tana maimaitawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wato baya son ya ambaci sunan Allah a lokacin da yake hali na najasa. In kun tuna akwai lokacin da yake ɗahara, wani mutum ya masa sallama, manzon Allah bai amsa ba. Me yasa? Saboda amsa sallaman nan kalmar Allah ce za ta fito daga bakinsa. Assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah. Yanda assalamu ke da daraja, haka nan Qur'ani ke da daraja, domin dukkan su maganganun Allah ne. Ka tsaya ka aje su mahalli guda. Saboda haka tunda manzon Allah ba zai amsa sallama lokacin da yake ɗahara ba, ya gwada maka kenan Qur'ani maganar Allah bai kamata a ce an karanta ta a banɗaki ba. To sai ya zamanto kasa ayar Qur'ani ita ce ringtone ɗinka a bayan ɗaki ma ta hito. Na uku kuma malamai ke cewa ayar Qur'anin nan da ka sa da ta fara karantawa sai ka datse ta saboda tana da tsawo, kuma shi wanda ya bugo maka waya ba zai jira ka ba har sai ayar ta gama, don haka sai ka datse ba ta kai ƙarshe ba. Wannan ya gwada wulaƙanci ga ayar Qur'ani, wanda yana iya kawo naƙasu ga imanin mai wannan aiki. So akwai illoli da yawa da ke sa malamai su karhanta, amma har in ka san waɗannan illoli kuma kana ga za ka tsare su, babu komai, daidai ne, domin wata hanya ce ta raya zuciyar musulmi. A maimakon yadda mutane suka bi a yanzu aka samu salo na waƙe-waƙe iri-iri, yadda waƙa ta yaɗu a masallaci, ka ji kiɗa yana tashi da sauransu. To sai ya zamanto mutane za su sa ayar Qur'ani, kaga an samu wata dama kuma na faɗa da shedanci ko. Don haka alheri ne gaskiya. To amma duk lokacin da ka nuna alheri ne, yana da kyau kuma ka gaya wa mutane ga haɗarin abin, yadda za su yi su tsare. Idan har za su tsare, shikenan daidai ne insha Allah. Ina ga wannan tambayar ita kaɗai mu tsaya kanta.